Darasinmu na yau shine fi'il al-mudari da kuma fi'il al-amr. Fi'ili mudari'i shine fi'ilin da yake nuna maka aikin da ake yi a yanzu ko nan gaba kaɗan. Saboda mu gane fi'ili mudari'i cikin sauƙi, mu fara daga ƙa'idar shi. Ƙa'idar shi take cewa al-fi'il mudari'u huwa fi'ilun yahduthu al-an aw fil mustaqbal. Fi'ili ne wanda yake faruwa a yanzu, bi ma'ana yake nuna faruwar yin aiki a yanzu ko kuma nan gaba kaɗan. Mu ɗauki misalai akan abin da ke nuna cewa a yanzu ne ake yi. Abu na farko, akwai misali na ɗaya shine yal'abu, yal'abu kenan yana wasa, ko yaro ko kuma ɗan ƙwallo misali. Yadhhabu yana tahiya, kenan yana yin tahiya haka, yamshi misali. Sai na gaba yanamu, yana yin barci, bacci kwana. Sai na gaba yadhaku, yana dariya. Kenan ka ɗauki wannan misalan su za su tabbatar maka da cewa wa'annan abubuwan duka suna faruwa ne yanzu. Yal'abu, yadhhabu, yadhaku, yanamu, duka yana kwana, yana bacci, yana dariya, yana tahiya, yana kuma wasa, duka suna faruwa ne a yanzu. In kana so ka gane nan gaba kaɗan ne za su faru, duka sai ka sa musu sinun a jikinsu, sai ya zama me? Sayazhabu, sai ya zama sayal'abu, sai ya zama sayanamu, sayadhaku. Kenan da sannu zai yi tafiya, da sannu zai yi kaza, da sannu zai yi kaza, da sannu. Duka waɗannan fi'ilan in ka sa musu sinun a jikinsu za su baka cewa wannan aikin za a yi shi mudari ne amma a nan gaba kaɗan ne. To sinun in ka sa a jikin shi, shi zai tabbatar ma da cewa eh, mudari ne amma a nan gaba ne abin zai faru. Sayusafir misali. Kowane abu yana da alamomin da ake gano shi. To shi fi'il al-mudari da wace alama ake gane? Yana da alamomin shi guda huɗu, ko in ce haruffai guda huɗu wanda suke sanannu wanda ake gano shi da su. Dolen fi'ili mudari'i ya fara da wannan haruffai guda huɗu, su ne anaitu ko kuma na'aitu, duka ana ce musu alifun, nunun, ya'un, ta'un. Kenan duk fi'ilin da ya fara da wannan haruffa ɗaya daga cikin hudun nan kenan mudari'i ne. Haka ka'idar take. Alifun azhabu, nunun ya'un sai yazhabu, sai ta'un tadhhabu. Tadhhabu yani tana tahiya, yadhhabu yani yana tahiya, nazhabu yani muna tahiya, adhabu yani ina tahiya. Kenan duka fi'ilai ne mudari'ai, kowanne ya fara daga ɗayan wannan haruffan huɗu. Wannan shine alamomi da ake gane mudari'i. In dai ka riƙe wannan ka'ida, to duk fi'ilin da ka fara gane kaga bai ɗauke da wannan abin, to ba mudari'i ba ne. To harkar shi ta farko, yani wasali ko rufa'a ko kuma sukun ɗauri, to shi abin shi na asali da aka san shi da shi shine abdamma, kenan rufa'a. Misali yadhhabu, kenan ƙarshen shi yana ɗaukan damma, shine alamar shi ta farko in bai haɗu da komi da komi ba. Haraka, in aka ce haraka cikin yanayi na harshe na Larabci ko kuma ƙa'ida ta Larabci, haraka abin da ake nufi da haraka wannan wasilsilla wasali ne, imma fataha ne, imma damma ne, imma kasra ne, duka ana ce musu haraka. Harakat jam'in su kenan. To zuwa darussan gaba za mu kawo muku kashe-kashen shi, tunda wannan dama na matsakaita ne. A gurguje, fili mudari yana yin bina'i a guri biyu, yana yin bina'i akan fataha kuma yana yin bina'i akan sukun. Kenan mai yiwuwa darussan gaba sai mu yi sharhi tunda wannan fi'ili na amr, in ka ji amr dama yana nuna ma cewa umarni, bi ma'ana umarni akan yin aiki. Kenan duka bayani ne muke akan yin aiki wanda ya wuce da wanda ake yi yanzu da kuma wanda za a umarci wani yayi. Kenan ikaza. To wannan fi'ilin ya ake a gano shi cikin Larabci? Kenan mi shi ake ce ma? Kenan shi ake ce ma fi'il al'amr, fi'ilul amr. Fi'ilul amr yani aiki na umarni, tunda duka bayani ne muke akan ayyuka, bi ma'ana aiki kaza, aiki kaza, aikin da ya wuce, aikin da zai zo shi, aikin da ake kaza. To wannan fi'il amr fi'ili ne da yake umarni akan ayi wani abu. Da kaji amr ma ko da da Hausa ne, kenan i kaza, bar kaza, kenan wannan fi'ili ne. If'al, utruk, kenan duka fi'ilai ne al'amr. Menene fi'il al'amr? Mu je mu duba ka'idar shi mu take cewa huwa fi'ilun yadullu ala hudusil fi'li fi zamanil mustaqbal, yani huwa fi'ilun yadullu ala hudusil fi'li fi zamanil mustaqbal. Shi wani fi'ili ne, yani wani aiki ne da yake nuna faruwar wani aiki a lokacin da zai zo nan gaba kaɗan, yani fil mustaqbal, a lokacin da zai zo nan gaba. Kenan in aka ce maka qum, fi'ili ne al'amr, tashi, kenan nan gaba kaɗan ne zai zo shi tashin naka. Idhhab, tahi ko kuma sheka, kenan nan gaba kaɗan ne wannan aikin da zaka yi bayan an gaya ma ne zai faru. To ya ake a gano irin wannan yanayin umarnin? Misali, A ƙa'idar shi ta gabata. Kenan menene misalan? A cikin misali na farko akwai ijlis, ma'ana zamna, zamna ko kuma zauna, ijlis. Misali na gaba qum, tashi. Misali na gaba uktub, rubuta. Misalan suna da yawa. If'al kenan, if'al, misali iftah, ijlis, duka da abin da ya kama da wannan. Fi'ili al'amr yabni ala sukun, yana yin gini kamar yadda muka bayani a gurguje a fi'ili al-mudari. Kenan shi ma fi'ili al'amr yana yin gini a guri huɗu, kenan mu ɗauka su a gurguje. Yabni ala sukun idza kana sahih al-akhir, yana yin bina'i akan sukuni in ƙarshen shi ya zama mai kyau ne. Wannan duk darussa ne wanda a gaba za mu faɗaɗa su insha Allah. Yana yin gini akan ɗauri in ya kasance ƙarshen shi mai kyau ne, yani bai haɗu da komai ba. Misali uktub, kenan ƙarshen mai kyau ne, ba harafin ba na ƙarshe sai kasance a ɗaure. Tunda ita nahau dama dukkan aikin da take kawai bayaninta akan harafi na ƙarshe ne. Kenan in ka riƙe abubuwan da yake canza a ƙarshe shine ƙa'ida take koyawa. Kenan kawai duk bayani akan ƙarshe ne. Kenan fi'ili al'amr yana in ya kasance sahih al'akhir ne, ƙarshen shi yana da kyawu, shine sahih al'akhir, bai haɗu da komai ba, to yana yin bina'i akan sukun. Yana yin bina'i, yani yana yin gini akan goge harafi na illa. Shi ma harafi na illa za mu muku darussan su a gaba. Yanzu min babil fa'ida ne muke dan tsawaita muku don a tsitsinci kenan abubuwa masu fa'ida cikin darasi na alfi'il madi wal mudari. Yana yin gini akan goge harafin illa idza kana mu'tall al-akhir, in ya kasance ƙarshen nashi ya haɗu da wani harafi wanda yake ba harafi ba ne ingantacce, wanda ana iya goge shi kuma a sa wani abu ma'ana ta cika. Misali a nan shine iqdi, iqdi ko kuma ikhsha. Kenan iqdi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa faqdi ma anta qadin, faqdi, faqdi. Kenan yayi gini ne akan iqdi ne shi ma, kenan an yi hazafi a nan. Ikhsha, kana umartar mutum, ikhsha kamar ka ji tsoro. Ma'ana menene ikhsha? Kamar kana umartar mutum ka ji tsoro. Shine mudari'in shi ke zawa yakhsha ko kuma walam yakhsha. Kenan nan ma akwai hazafi saboda zuwan lam, saboda zuwan lam. Kenan ikhsha an yi hazafi na gaba. Haka zalika yana yin gini akan goge har hadafi na nun, yana yin bina'i akan goge harafi na nun, nun dai wannan da ka sani. Misali a nan shine uktuba, kana umarta mutum biyu su yi rubutu, sai ka ce musu uktuba. Alamun amr ɗinka a nan, alamun bina'in shi a nan shine hazfin nun. Kenan uktubani, sai aka goge nun, shine yake nuna akan wannan fi'ili ne na amr, fi'ili ne da yake umartar mutum biyu akan su yi rubutu, shine uktuba. Na gaba uktubu, kana umartar mutane da yawa ku rubuta. Kenan mi fi'ili ne amr, fi'ili ne da yake umartar mutane da yawa su yi rubutu. Alama shi me yake nuna alamar cewa wannan fi'ili ne al'amr shine hasfin nun. Kenan uktubuna, sai aka goge nun aka ce mishi uktubu. Kenan hasfin nun wa wal waw, kenan wawul jama'a shine fa'il, shine fa'il din a nan. Duk da cewa a gaba za mu je darasin fa'il da sauran abin da ya kama da wannan. Sai gini na huɗu na ƙarshe da yake yi akan fatha a ina? Iza tasala bihi nunu tawkid, sai ya zama yayi bina'i ne akan al fatha. Misali a nan idhabanna, idhabanna kamar ka ce ku tafi. Kenan idhabanna, ku tafi, kana yi musu umarni ne, nuni ce ta taukidi, kana ƙarfafa musu zance akan ku tahi. Kenan ku tahi, kenan yani mata da yawa su tafi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.